Salamu alaikum masu kallon mu. To barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Ina Mafita, haɗe da wato bayanai da muke yi akan wannan cibiya tamu ta Fa'ida da ke zaune a garin Kano, kuma muna nan a Gandun Albasa. To yau maganganun dai da za mu yi, kamar yadda muka ce muka zayyano muku shi tun farkon lokacin da muka fara wannan shirin, mun zayyano batutuwa da dama da muke so mu tattauna a kai. To yau za mu tattauna ne akan 'yan mata da suka daɗe a zaune a gida. Wataƙila in ana aure a 18, kin tafi 20, kin tafi 30, 35 zuwa 40. To za mu yi magana a kansu ne. Muna kuma tare da Malam Abdulkadir Alahmad kamar koyaushe. Malam.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji batun da za mu tattauna a kai, saboda yawanci za ka ga 'yan mata suna samun damuwa saboda suna ganin sun shekaru ya ja ba a samu miji an yi aure ba. Wanda muna ganin dai kamar aure lokaci ne. Akwai dai masu ƙin in auren ya zo sai su guje shi tunda ba su shirya ba a sannan. Akwai kuma masu son bai ƙaraso ba ne. Abubuwa dai da dama da suke jawowa a kai wannan shekarun ba.
To kamar yadda kika faɗa, shi komai da lokacinsa kuma idle lokaci ne. To amma wannan center yana ɗaya daga services, ban san me zan fassara Yawwa, Irin abubuwan da za ta gabatar, ɓangarorin da take iya ba da shawara da guide.
Irin abubuwan da za mu muke gabatarwa.
Daga cikinsa akwai irin wacce macen da ta tsinci kanta a irin wannan yanayin. Na ɗaya, da kuma wacce take son kar ta tsinci kanta a yanayin, ma'ana ba ta kai shekarun ba. Wannan center tana ba da wayannan guide ɗin, tunda duk yadda kika faɗa ɗin akwai ƙaddarar Allah.
Sosai.
Amma kuma Allah ya saka wa komai sababi. Idan muka ɗauke shi a komai ƙaddara ne, sai kowa ya abin da ya ga dama. Idan sakamako ya zo sai ya ce Allah ne ya ƙaddarta masa. To Allah kuma ya ba wa ɗan adam iya wani iko wanda ya faɗa a Ƙur'ani mai girma, ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ga zaɓi nan guda biyu na baka, ga hanya nan guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ko dai ka zama nagari ko ka kafirce wa Allah. To duka waɗannan amfanin waɗannan ɗin, wannan irin ayoyin da makamancin shi ne mutum kada ya dogara ya ɗora wa ƙaddarar Allah komai. Sayyidina Umar aka zo da wani ya laifi za a yi mishi hukunci, sai ya ce ai Allah ne ya ƙaddarta in yi. Sai ya ce to mu ma Allah ya ƙaddarta mu yanke ma hannu. To akwai iko da Allah ya bawa ɗan adam na tamyiz, kuwatar tamyiz da zai iya rarrabewa. To shi ma wannan nauyin aure akwai abubuwan da ƙaddara ce, ƙaddara ce ta mutum, ba shi da nasa sakaci. Amma akwai wanda kamar yadda kika faɗa akwai sakaci. Shi yasa na ce idan wacce take da shigen wannan matsalar, ko kuma wacce ba ma matsalar ne da ita ba, ta ga dai ta doshi ta kai matsalar, take so ya za ta kare kanta kar ta kai ga wannan matsalar, to tana da buƙatar irin wannan santoci domin guide. Na ɗaya, in ka raba matsalar biyu Hajiya, akwai na kafin ta kai matsalar, akwai na in ta kai matsalar. In ta kai matsalar, wace irin rayuwa take yi, sannan me ya kai ta matsalar, shine na kafin ta kai matsalar. Idan ta kai matsalar, kamar yadda kika faɗa, in mun biyo lissafin mu na sama, lokaci ne da mace take zama cikin hantara da damuwa, ita kanta ba ta cikin yanayinta. Saboda ta tsinci talatarta a Laraba, tana buƙatar tausayi da mafiya yawan kuma waɗanda suke tare da ita suna ganin bata cancanta a tausaya mata ba. Duk wanda ya rasa wani abu, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, daga cikin waɗanda za a tausaya akwai mai kuɗi da ya talauce ya koma yana ya talauce, da mai mulki da ya koma cikin talakawa. To saboda haka ita ma mace wacce duk wanda yake buƙatar wani abu bai same shi ba lokacin ya ɓoye, yana da abin tausayi. Sannan akwai psychological impact. Mafi yawan lokaci ko da namiji ne ya wuce shekarun da ya kamata ya aure bai ba, ana sa ran natsuwarsa tana taɓuwa, Anty Lami, zai zama provocative mafi yawan lokaci, cikin saurin fushi da damuwa. Da za ka ga ya yake da suna carbin tunaninsa yana hargitsewa, ko da mai addini ne sai ɗai-ɗai. Za.
Ga shi yasa za ga kamar wani malami ya ce ai tunda Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ku sutura ne a gun mata, mata sutura ne, ce to duk wanda bai samu wannan suturar ba za ka samu element na wannan raunin, sai dai waɗanda Allah ya kiyaye. To ita tana kaiwa, mace in ta kai wannan lokacin, na ɗaya ga ƙwayoyin halitta da wanda suna tana buƙatar abokin zama na namiji wanda shine zai improving ɗin waɗannan ƙwayoyin halittar nata. Sannan akwai kuma social influence, wanda yanayin a cikin abu, Anty Lami, in baka samu komai ba, kana zaune a gida duka ba wanda ya kayan sallah, to damuwar ki kaɗan ce akan ki je gidanku kowa ya kayan sallah sai ki kaɗai, to sai frustration. To haka ita ma sanda mace ta taso a yanayin da ƙannanta, yayyanta, ƙawayenta sun yi aure, shaura ita kaɗai. Sannan kuma akwai wancan da muka faɗa, social influence, wanda za a yi ta hantarar ki da hantara, ana hantarar yarinya, ana nuna mata gajiya, har masoyanta ko yaya wani ma zai zama abokin ƙaninta ne ko wani can yaro ne ko wani abu, amma da an ga sun mu'amala za a ce to ko shi ne mijin namu. Zuciyarta to wannan yana ta taruwa, sai zama emotional balance, ana takura tunaninta, ana hargitsa. Sannan ita kuma ta kai yanayin da ita ma kuma da kanta ɗin fa in ta zauna za ta ga to yanzu shekara 30, shekara 30 da in ma aure kai, how many yara za ka iya haifa?
Haifa.
How can you haife su ma at that your age? Duk wannan. Sannan gidansu an fara tsame hannu daga kanta. Iyaye daman su suna lura ne, kamar yadda muka faɗa marhalolin rayuwa, iyaye suna lura da kai ne gwargwado gwargwado. Sanda misali mun ɗau misali da Al'amin, yana ɗan jariri kowa ya zo kokowar ɗaukar sa yake. Yana girma ana kokowar a hoto da shi, ana kokowar yana ɗan tasawa, ana kokowar inda yayi dan Allah zo ka raka ni unguwa, mama zan tafi da shi. Yana zama gansame mai wani ma yana manta da shi. Yansa sai su sati sati 2 ba waya ba haɗuwa, sai ta haɗu, kai ba za ka zo ka. To yana kuma girma, kulawarsa da wannan immediate family shi tana raguwa. Su ma haka iyaye, to kulawarsu ga wannan yarinyar tana raguwa. Sai zama sun fara zare hannu da kanta, yanzu sun fi mai da hankali akan ƙananan 'ya'yansu ko jikokinsu. Sai zama idan batta da sana'a, wata ran buƙata ta ₦10 sai ta yi mata wahala. Buƙatar ₦10 in ba tuwo da za a yi gida dole a san mata. Kin ga wannan ma financial problem ya shigo ciki.
Sosai kuwa, eh.
In mace ba kamammiya ba ce, an frustrating.
A shi kenan, sai an buɗe mata wata ƙofa.
Sannan daga cikin irin matsalolin da take fuskanta in ta kai wannan lokacin, su ma duniya da al'umma, kowa ko da wanda zai aure ta in ya zo cewa zai ga wata mai rangwamen gata, ai ga wata ta yi nauyi. To duk wa'innan abubuwan da suka cakuɗu shine hikimar irin wannan sector ta mai albarka ta in kin zo a ji naki kalar da naki circumstance ɗin da kika fuskanci kanki, sai a baki shawarwarin ya zaki domin tsallake wannan abu.
Me abin yi.
Duk dai akan wannan da suka riga da suka girma ɗin. To lokacin da wayannan problem ɗin suka haɗu wa wata ko kuma wasu daga cikinsu, wata tana samun cikakkiyar kulawa da financial problem ba nata ba ne, ‘yan kuɗi da waye, ko don tana sana'a ko don gidan nasu da ɗan ikon da kama kama babarta za ta bata, waye zai bata. Amma sai ta sami emotional violence. Kowa in ya zo, daga wanda zai zo ya neme ta da zancen banza, sai wanda zai zo a banza ta waɗi, shi ya san ba mate ɗin aurenta ba ne. Amma kuma tunda an damu da ta aure a gidansu, wannan ɗin kaɗai in ya zo ya isa gudan hujja a zage ta. A ce to ai wane ma ya zo, in sun zo kina nan da buri.
Kin ƙi su ba?
To kin ƙi. Haka in fita take, wata za ta fuskanta problem ɗin kenan, to sai ya saka ta neman mafita. Wayannan identifying problem ɗin da muka yi, wajibi ne lokacin duk da mutum ya ga problem, abu biyu ne zai faru: ko ya yi surrender to the problem, ko ya nemi mafita to the problem. Amma mutum baya iya tsallake ɗayan biyu uku ɗin, ɗayan biyun nan. Duk wanda ya samu kansa a matsala, za ki ga ko ya surrender. Shine yanzu ita wannan wacce ta yi wannan jinkirin, akwai wanda suke surrender kawai, sai su samu 'yan ruɗani, 'yan wa'innan 'yan yahoo yahoo na kan ce musu, masu ba da shawarwari akan zamantakewa wanda ba su san su ma ya ake zamantakewa ba. Yarinya ce ta yi aure shekara 2. Akwai wacce na baki labari, Anty Lami, za ta yi shekara 30 da wani abu ko da biyar da shida da bakwai, ba ta yi auren fari ba.
Amma ko da tana karatu, ko da project ɗin ta akan zamantakewa aure, ka rasa idan mai wannan zamantakewar ya tashi, idan mai zamantakewa ta tashi wai za ta baki shawara akan zamantakewa, ba ta taɓa aure ba shekara 30 da wani abu. Amma tana nan a media, suna nan a social media da irin media ta zamani, ta rediyo da an wata biyu, wai suna ba wa mata guide. To wa'annan sai su ba su guide, su dinga cewa ai ba mu wani kaskanci ba ne rashin aure. Ai sai su ma fara yaudarar ki, banda addini ma da ya mana takunkumi, ai akwai single mothers. Za ki iya zuwa ki ɗauko ki adopting yaro ko wani abu. To nan kin ga misguiding kenan. Babu al'umma mai hankali, babu mace mai hankali, babu wani namiji mai hankali da zai ce ki zama single mother is okay.
Ba zai
Ba daidai ba ne. Saboda haka wannan sector sai ta fito da ta ba da wannan mafita. Sannan akwai marasa guide. Kin ga wannan mafita ɗaya ce, tunda ce ki duk wacce ta tsinci kanta a wannan abin, ta ƙi ko ta so, sai ta nemi mafita. Saboda dole ta shiga wannan damuwa. To ita kuma sai wata, ita kuma sai ta zo ta ce ai abin masifa ne, jifa ne, ai wane ne ya mun Wane da ya taɓa zuwa.
Kwarai, wannan camfe zai shigo ciki. Shi ya yi min dama, ya ce na gani.
To sai ta Sai ta je gurin yan yahoo yahoo, su kuma na zamani, yan ƙasa ƙasa da sai a buga, sai a ce ai akwai wani ma da ya zo auren ki, kuma har ga Allah da gaske yake, kuma kun yi magana ta fahimta, amma abin ya lalace, tun da ya tafi bai dawo ba.
Ya ga mai aure na.
To duk da za ta yi hankali, duk macen da ta kai shekarunta ai tana da wani da ya zo da ya tafi bai dawo.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kawai yan hasashe ne mafi yawan lokaci.
Yawwa, Hasashe ne da suka fita tunani.
Shikenan ana gaya mata sai ta ce eh, ina jin ko wane ne. Sai a ce to ai da wane da wane, wani da kika haɗu ba ki ba ku haɗu da wani ba a kasuwa, to ai shi ne da kika ƙi kula shi ya miki haka.
Shi kenan.
Sai ta tuno, eh, wancan watan fa mun haɗu da wani a kasuwa, ai da ganinsa na san mugu ne. Sai ya buɗe mata ƙofa.
Shi kenan.
Sai ta tashi, sai ta bazama neman auren ta kowane hali. Shine har sai a ce wai malam mai wannan bokan ya yaudari wata, ya lalata ta, ko wani abu akan shi is desperate. To wannan ko su saka miki satisfaction, sai ai wai ba ma matsala ba ce ki zauna, which is misguiding, ko kuma a mai da ke more desperate than normal. Sai ki ga mace ta zama, Aunty Lami, abin tausayin da kai da ka ganta a masifa take da tashin hankali. Ita ba ta yi aure ba, kiyama za ta tashi. Yadda nake faɗa, nakan ce heaven will not fall, sama ba ta tsage idan baki aure ba. Ba wani abu, ba ƙarshen rayuwa ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan sector mai albarka aka buɗe ta domin in kina cikin wannan state na biyu, in kin zo za a guiding ɗinki yadda za ki samu mafita. Mafi yawan lokaci, Hajiya, irin matan da suka tsinci kansu a wannan lokacin ko suna ɗaukan rigar sanyi su sa a lokacin zafi. Idan mun ɗauka Kano ɗin nan, za a ce a cikin wannan tun daga March, April, May ɗin nan, ka ga mutum da rigar sanyi guda biyu a jikinsa da hular sanyi. Sai dai ɗan gayu ne irin 'yan sau ɗin nan, kin san akwai 'yan gayu.
Akwai matsala. Haka ne.
Wallahi ka ga wai ana rana, wai mutum yana ɗan sau.
Yana yawo A to ai ka san akwai iska.
Ya dasa hula. Ai ta su iska ce ƙwarai kuwa, iskar shaye-shaye.
Wataƙila iskar ce ta sa
To mafi yawan lokaci akwai waɗanda suke ɗauka in ta kai wannan lokacin, sai kuma ta fara realizing me yasa ban aure ba. Wata sai shaiɗan ya yi riƙo da hannunta. Ai abin da ya hana ni aure shigan mutunci da nake. Bari na tattaɓa jiki ni ma ne kaza.
Ka san na gansu da yawa irin waɗannan yara.
Ah, haka suke.
Za su taho, za ka gansu lafiyayyen yara. Amma wataƙila irin wannan tunanin ko influence na ƙawaye wata irin shigar da take ganin wasu suna yi, ana kula su, shine sai ka ga sun zama
Shine. Wannan tunanin ne yake shiga musu, wa zai kula ki a haka? Ga wata sai a ce miki ga wance, ga wance, me ba ta yi ba, gashin ta aure, ke kin nuna wai sai da mutunci za ki aure. Sai ki ga wata da aka bar labari wai doguwar riga ce fa za ta siya ta 20,000 dola, amma sai ta kai tela ya rage mata, ya fitar mata shi. Sai ta fara ganin wai sai na saɓa wa Allah, sai na fita daga al'ada zan yi. Ita kuma abin da muke faɗa, duk da za mu tsaya a nan, za mu fi zuwa a bidiyon mu na gaba a kai za mu tashi. Misau ba ta kyau da makanta, in ji 'yan Sokoto. Ita mage ba ta kyau da makanta, kowa ba ya kyau da makanta. Amma abin da sai farauta zai ci abinci, in ya makance ai da abin nan da ƙura. To ke ma lokacin ki sani cewar shiga ta banza tana attracting mutane, amma a mafi yawan lokaci mutanen banza take attracting.
Shi yasa wani ya ce wai me yasa ga mata nan sai ka gansu na banza, amma mafi yawan lokaci kuma suna samun mazan aure. Na ce wani irin mazan suke samu?
Ƙwarai da gaske.
Mafi yawansu mazan banzan suke samu.
Sosai kuwa.
A je a auren ka ji an ƙare a kotu ko a wani abu. Saboda haka za mu kwana a nan. Idan mun tashi gobe in Allah ya yarda za mu ƙarƙare akan wannan larura da aka tsinci kai a cikinta, sai mu ɗan faɗi abubuwan da suke kai a kai gare ta ɗin.
Kai gare ta haka.
Yanzu wannan mun faɗa har an je ne an fuskanci matsala, kuma daga matsalar an nemi mafita, mafitar ta zama biyu. Wasu su gamsar da ke ai ba komai, zo ma mu zama ƙawa, ni ma ban aure ba, sai kiga suna da ɗan group ɗinsu. Ya saka duk mai bin mata in yana kula irin wannan manyan zai haɗu da ƙawaye biyu. Yanda nan sai ka kula wannan a gabas, wannan a yamma, amma kan ƙawaye ne.
Sosai Sosai kuwa.
Sun yi group ashe. Eh, ashe group ne in ji wani malami. To haka wasu kuma sai su firgita ki, kina cikin firgitan sai a firgita. To za mu tashi a gaba, su kuma iyaye su ma wane rawa suke takawa, kuma wannan center tamu mai albarka wane irin rawa za ta iya takawa gurin ba da guide da shawarwari masu amfani.
To gudunmawar dai da za ta bayar sai an zo an same ta. Tunda dama musamman an yi gurin domin ya dinga ba da irin waɗannan shawarwari kamar yadda tun a farko muka yi bayanin su shawarwari, dan ina jin wancan satin ma mun yi magana ne sosai akan masu buƙatar shawarwari, amarya in za ta yi aure wataƙila su zo tare da ango, ko shi in zai yi aure, ko mai ƙara aure, ko wacce za a yi wa kishiya, ko kishiyoyin gaba ɗaya, duk mun ambata waɗannan abubuwan, a zo a rinƙa neman shawara ta yadda za a zauna lafiya. Kuma insha Allahu, alhamdulillahi, mutane sun ɗan fara tagazawa suna zuwa. Sannan kuma muna tattaunawa ga waɗanda ba sa so su zo Ra'ayil Aini a gansu, muna yi online. Idan dai har kana buƙata, to za a yi magana ta WhatsApp kamar yadda kuke gani, za a yi lambar wayar da muke sawa. In aka yi magana za a iya zama a tattauna a ba da shawarwarin in Allah ya yarda. To sai kuma Allah ya kai mu, Malam Abdulkadir.
To, Allah ya nuna mana fitowa ta gaba.
To